To a cikin shirin namu ne yanzu za ku ji cewa hukumomi a jihar Nejan Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum uku tare da jikkatar wasu da dama a wata fashewa da ta auku a jihar.
Nakiyan nan ta fashe shine ta sanadiyan rayuwan wani ƙaramin yaro da mace a gidan da kuma ainihin wani mutum guda kuma.
Muna kuma tafa da shirin 'yan ƙasa da hukuma wanda Mahmud Ibrahim Kwari ke gabatarwa. A wannan makon shirin ya duba tsokacin masana akan tasirin 'yancin ƙananan hukumomin Najeriya ta fuskar kuɗi akan rayuwar 'yan ƙasar. Sannan muna tafa da labaran wasanni wanda Murtala Faruk Sanyinna zai gabatar mana. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A daidai lokacin da ake gwabza fada tsakanin 'yan tawayen M23 da mayaƙan da ke samun goyon bayan gwamnati a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wasu ƙungiyoyin agaji na sauyawa ma'aikatansu wurin zama saboda barazanar rashin tsaro. Wannan dai na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce 'yan tawaye da ke samun goyon bayan Rwanda a ƙarshen makon da ya shige suka yi kirarin ƙwace Goma, birni mafi girma a yankin mai yawan mutane kusan miliyan 2. Rose Chuenko ita ce shugabar ƙungiyar agajin Mexico a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ta faɗawa Muryar Amurka cewa tun a makon da ya wuce ƙungiyar agajin ke bibiyar lamarin sosai yayin da ake gwabza faɗan a Goma da kewaye.
Wednesday last week with the fall of Minova, followed
Ta ce daga ranar Larabar da ta gabata, bayan da 'yan tawaye suka ƙwace garin Minova, daga baya kuma Sake, garuruwan da ke da muhimman hanyoyin dakon kayayyaki zuwa Goma, lamarin ya ƙara muni ya kuma jefa garin na Goma a haɗarin fadawa hannun 'yan tawaye. Mun yanke wasu shawarwari. Da farko muka fitar da ma'aikatanmu da ba sa muhimman ayyuka a wurin. Muka kuma kwashe tawagar jami'anmu daga yankin inda babu sukunin ci gaba da gudanar da ayyukan jinƙai. Yayin da 'yan tawayen M23 suka kai hare-hare a garin Goma a makon da ya wuce, sojojin da ke aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya guda uku sun mutu. A wani taron gaggawa da aka yi a jiya Lahadi, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a kawo ƙarshen tashin hankalin. Falasɗinawa sun fara komawa birnin Gaza da safiyar yau Litinin yayin da sojojin Isra'ila suka buɗe wuraren duba ababen hawa a kan hanya, suka kuma bar jama'a su koma yankunan arewacin ƙasar da aka rufe tun kwanakin farko na yaƙin da Isra'ila ta kaddamar akan Hamas. Dubban mutane da galibinsu ke tafiya da kafa na akan hanyar zuwa birnin Gaza, wanda ya fuskanci lugudan wuta sosai a lokacin da Isra'ila ta kai hare-hare ta ƙasa da kuma ta sama, wanda sojojin ƙasar suka ce sun kai su ne da nufin murƙushe ƙungiyar mayaƙan Hamas. Birnin Gaza na daga cikin yankuna da yawa da Isra'ila ta ba da umarnin mazaunansa su tashi, lamarin da ya sa jama'a suka yi ta gwagwarmayar neman mafaka a lokacin da ake gwabza yaƙin. Yawancin mutanen da aka tada sun rasa matsugunansu lokuta da yawa, har sai da suka koma zama sansanonin da aka gina da tantuna. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da Rasha ta kai sun lalata wuraren ababen more rayuwa a yammaci, tsakiya da kuma gabashin Ukraine a yau Litinin. Sojojin saman Ukraine sun ce sun harbo 57 daga cikin jimlar jiragen sama marasa matuƙi 108 da sojojin Rasha suka harba a cikin dare. Jami'ai a Dnipro, Ivano-Frankivsk da Sumi sun ce hare-haren jiragen saman sun shafi muhimman wuraren ababen more rayuwa. Gwamnan Dnipro Serhiy Lysak shi ma ya faɗa ta kafar sadarwar Telegram cewa haran da Rasha ta kai yau Litinin ya jikkata akalla mutane biyar a birnin Nikopol. Wani jami'in diflomasiyya na gwamnatin Taliban da ke mulki a Afghanistan ya gargaɗi Amurka a yau Litinin game da barazanar mai da martani akan tsara wasu 'yan ƙasar Amurka a Afghanistan.
Manufarmu ita ce cimma matsaya ta hanyar lumana, abin da Suhail Shaheen, jakadan Taliban a Qatar, ya faɗawa Muryar Amurka kenan a wata rubutacciyar sanarwa. Ya yi magana ne kwanaki 2 bayan da sabon sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi barazanar cewa ta yiwu Washington ta ba da tukwicin kuɗi masu tsoka ga duk wanda ke da muhimman bayanai akan shugabannin Taliban, abin da ke nuni da cewa ta yiwu akwai ƙarin Amurkawa da aka yi garkuwa da su a Afghanistan fiye da yadda aka sani a baya. A makon da ya gabata, mahukuntan Afghanistan suka saki wasu Amurkawa biyu, Ryan Corbett da William McEntee, yayin da ita kuma Amurka ta saki wani ɗan Taliban da aka yankewa hukuncin ɗaurin rai a gidan yarin gwamnatin tarayyar Amurka bisa zargin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma ta'addanci. Gwamnatin tsohon shugaban Amurka Joe Biden ce dai ta yi zaman shawarwarin musayar fursunonin.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, hukumomi a jihar Nejan Najeriya sun tabbatar da mutuwar mutum uku yayin da wasu da dama suka ji rauni a wata fashewa da ake kyautata zaton nakiya ce da ake amfani da ita wajen haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a jihar. Daga Minna ga rahoton Mustapha Nasiru Batsari.
Wata fashewa da ake kyautata zaton bam ne ta hallaka akalla mutane uku tare da jikkata wasu da dama a jihar Niger, Najeriya. Rahotanni daga garin Sabon Fegi ta ƙaramar hukumar Mashegu na nuna cewar har ila yau wannan fashewa ta yi sanadiyar rugujewar gidaje kimanin 12 tare da jefa ɗaruruwan mazauna garin cikin yanayi na ruɗani. Bayanai dai sun nuna cewa wani mai sana'ar haƙar ma'adanai ne mai suna Malam Yusha'u da ya ajiye wannan abun fashewa da aka bayyana cewa bom ne da yake aikin haƙar zinari da shi, amma kuma sai ya fashe. Hassan Idris Sabon Fegi wani mazaunin garin ne, ya ce mutumin ya share kimanin shekara guda yana ajiye waɗannan bama-bamai a wannan gida.
Eh, mai gidan wanda ya kawo wannan nokiyoyin ba, eh, Yusha'u yake.
To shi dama nan yake zaune koko da yana zuwa aiki ne ya wuce?
Shi ba nan yake ba, kan je yake zaune. Kakashi da yake da gidan. Ɗaki ɗaya ya ɗauka daga ciki yana ajiye kayayyakin.
To dama ya daɗe yana ajiye kayayyakin kenan.
Ya daɗe yana ajiye su, ya kai kamar kai ya kai shekara ma.
To me yake da kayayyakin ne?
Yana sai da su ne.
Su bama baman?
Nokiyoyi ne, aikin zinari ake da su wajen haƙa zinari.
Ok, yana sai da ma masu haƙar zinari ne.
Eh, to shi ne yake sayan ma kwastomomin shi.
Ashe ma yana da su da yawa kenan, ba guda gare shi.
Yana an kawo kusan Hilux guda fa aka kawo aka juya a ɗakin.
To shi ma dai Malam Haruna Sabon Fegi ya ce lamarin ya yi matuƙar tayar da hankalinsu.
A girman asara gaskiya jama'a ce an yi asara mai yawa sosai ba. Don gidaje manya-manyan gida ma, banda irin gida na laka, manya-manyan gida an ce tsakanin.
To shi wannan abun dama ana ajiye shi cikin gari da safe a ɗauka a tafi daji da shi ne koko?
Wallahi ba a ajiye shi a cikin gari, doka ma bai kamata a ajiye shi a gari ba.
Tuni dai ƙungiyar masu haƙar ma'adanai ta jihar Niger ta ce wannan mutum baya cikin ƙungiyarsu ta masu haƙar ma'adanai. Tsohon shugaban ƙungiyar, wanda kuma a yanzu haka jigo ne a cikin wannan ƙungiya, Honorable Muhammad SD Mambo, ya ce duk wani ɗan ƙungiyar mai lasisi baya hudda da bama-bamai.
Membobinmu da ke wannan yankin nan sun tabbatar mana da cewa wannan bawan Allah babu wanda ya san lokacin da ya samu kayayyakin da ma ya je ajiye a gidan shi. Saboda duk wani wanda ke sana'ar ma'adani ya san wannan sana'a nashi na ma'adani, babu wani mai hankali da zai je aje kayan wuta a gida ko da sauransu.
Wannan an ce sunan shi Yusha'u, kun san shi koko?
Ni dai wallahi ban ma taba ganin shi ba. Na kuma tambayi membobi na waɗanda na san suna wannan yankin, sun ce gaskiya ba su san shi ba.
A yanzu dai hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger ta tabbatar da mutuwar mutane uku, kamar yadda shugaban hukumar Abdullahi Baba'ara ya tabbatar.
Nakiyan nan ta fashe shine ta sanadiyan rayuwan wani ƙaramin yaro da mace a gidan.
Da kuma ainihin wani mutum guda kuma. Amma ainihin shi wanda ya ji nakiyan, yadda aka gaya mana cewa wai yayi tafiya zuwa wani gu, na ce to a bincika ina ne, don ina ma son jami'an tsaro su kama shi, su zo da shi, su gayyace shi, a zo da shi nan Mina.
A wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Niger ta nuna cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Ebenezer Dan Mamman ya yi Allah wadai da lamarin, tare da bayyana cewa mutumin da fashewar ta faru a gidansa mai suna Yusha'u ya gudu, amma kuma tana gudanar da bincike a kan lamarin. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari. To sarakunan gargajiya tare da masu ruwa da tsaki da ke yankin tafkin Chadi da ya haɗa ƙasashen Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi sun gudanar da taro akan yadda sarakunan gargajiya za su ba da gudunmawarsu wajen wanzar da zaman lafiya a yankin wanda ya jima yana fama da matsalar tsaro. Daga Maiduguri ga Ibrahim Mustapha da ƙarin bayani.
Sarakunan gargajiya tare da masu ruwa da tsaki a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi sun gudanar da tarukan samar da hanyoyin zaman lafiya a yankin tafkin Chadi, musamman a baya-bayan nan da ake fuskantar are-are da tashe-tashen hankula da ya raba iyalai da dama da gidajensu. Taron ya gudana a birnin Maiduguri, inda ya samu halartar sarakuna daga ƙasashe da ke haɗe da tafkin Chadi da ma wasu sarakuna a gida Najeriya, haɗe da sarakuna a jihar Yobe da ma jihar Borno. Sarakunan sun gudanar da taron nasu ne gabanin fara taro da gwamnonin yankin da ke haɗe da tafkin Chadi za su gudanar nan gaba. Sultan Kacalla Bukar, wadda shine sarkin N'Djamena a ƙasar Chadi, ya bayyana cewa sarakuna suke tare da mutane, don haka akwai buƙatar gwamnatoci su haɗe da su don a gudu tare a tsira tare, domin rashin haɗin kan sarakunan ci baya ne.
Wannan taron yana da muhimmanci, so mu muke da haƙƙin mu fito mu faɗa musu akan cewa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne ba. Gaskiya fi sabilillahi, sarakunan yanzu suna da rawan da za su taka. Saboda mutane, in aka ce sarki zai magana, mutane za su fito su saurari maganar sarki. Wannan respect ɗin da na sarakai yana nan, kuma sannan duk abin da muka faɗa mutane suna yi kuma suna yi. Shi yasa muke so gwamnati ta ba mu wannan dama mu fito mu taka rawa.
Shi ma a nasa jawabi, mai martaba sarkin Fika, wadda shine shugaban majalisar sarakunan gargajiya na jihar Yobe, Dr. Muhammadu Abali Ibn Muhammadu Idris, ya ce haɗin kai tsakanin sarakunan gargajiya na yankin tafkin Chadi zai taka muhimmiyar rawa wajen maido da zaman lafiya da ci gaba.
Na ga cewa wannan zai yi amfani mu haɗa kanmu da sauran sarakunan da suke Lake Chad Basin ɗin nan. To mun zauna mun understanding kanmu da ake faɗa na samun zaman lafiya. Abubuwan sarakuna da za su iya yi, mu ga yadda za mu taimaka wa wannan authority din, mu ga yadda za a haɗa kan.
Muhammad Nuhu, sakataren hukumar gudanarwar yankin tafkin Chadi, ya ce haɗewan gwamnonin ƙasashen yankin tafkin Chadi da sarakuna zai taka rawa wajen wanzar da zaman lafiya.
Sunana Mamman Nuhu, ni ne kuma secretary, executive secretary na Lake Chad Basin Commission. Taron da sarakunan gargajiya taro ne da muka shirya ƙasashen da Boko Haram suka yi banna ka jawo mana matsala, suka tattara mutane waɗanda aka kora daga gidajensu da na Kamaru da na Najeriya da na Chad da na Niger kansu guda. A kowane lokaci suna iya ji ma juna waya, sun fahimci juna, suna iya magana tare da juna. To ba za a iya yin wannan ba sai an hada da sarakunan gargajiya, domin ka yi maganan mutane waɗanda abun ya shafa, ai mutanen sarakunan gargajiya ne. So shi yasa kaga meeting ɗin na sarakunan gargajiya yake da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Shi ma shugaban masunta Alhaji Abubakar Gamandi ya ce sarakuna suna da abubuwa guda biyu wajen ba wa talakawa goyon baya tare da jin buƙatar su, wannan zai taimaka matuka.
Sunana Alhaji Abubakar Gamandi, ni ne shugaban masunta na tafkin Chad. Wannan taron yana da muhimmanci dan ni na halarci irin wannan tarukan so da dama, na je N'Djamena, na je Kamaru, duk a irin wannan taron. Amma gaskiya wannan na yanzu ya bani waton wasu abubuwa daban wanda yake sun fi waɗanda na halatta. Waton shi wannan gaskiya an ce a gaya ma juna gaskiya ne. Sarakuna da magoya bayan su, hukuma, gwamnati, sojoji, kowaye a gaya ma kowa gaskiya ne, kowa ya kawo gudunmuwa ya za mu yi mu ceci al'ummar mu. Wannan shine abin da ake buƙata. Gudunmuwarsu kuma ita ce kawai kacal guda biyu ce. Na ɗaya, su ba talakawan su goyon baya kuma su kirawo su. Wannan shine idan za su kirawo su, su ba da goyon baya a yi da su, to wannan shine kawai. In suka yi wannan sun kare abin da ya kamata.
Ibrahim Mustapha, muryar Amurka daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim Mustapha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 Da 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Yanzu kuma ga shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Maza maza gwamnatocin ƙananan hukumomi su fara yin ayyukan raya ƙasa, tabbatar cewar sun samarwa da matasa aikin yi.
Ƙananan hukumomi yanzu za a yi musu alƙalanci ne da abin da suka yi, yanzu kuɗi na ƙarƙashinsu.
Su sani cewa su gwamnoni suna da immunity, rigar kariya, amma shi local government chairman ba shi da rigar kariya. Nan take hukumomi irin su ICPC, EFCC za su iya dira a kansa su kama shi.
Yau shirin na tafa ne da tsokaci akan tasirin 'yancin ƙananan hukumomin Najeriya ta fuskar kuɗi akan rayuwar 'yan ƙasar. A dakace mu.
Yau ga wasu nan su ke nukura don mun san 'yanci mun nasara, wasu ma a ciki nasu sun fara haɗa gulu matsakani kan akara ko oho gama ko wasu.
Madalla. Masu a tsakiyar shekarar da ta gabata ne Kotun Kolin Najeriya ta fassara tare da yanke hukunci akan sassan kundin tsarin mulkin ƙasar da ke magana akan sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi, inda ta haramta wa gwamnonin ƙasar tsoma hannu da baki akan dukiya mallakar ƙananan hukumomin, musamman kasan kuɗi da ƙananan hukumomin ke samu daga asusun tarayya a kowanne wata. Haka kuma kotun ta koli ta haramta wa gwamnonin naɗa kantumomi domin tafiyar da mulkin ƙananan hukumomi. Hakan da ya biyo bayan matakin ofishin babban attorney kuma ministan shari'a na Najeriya ne wanda ya mika wannan batu gaban kotun kolin domin ta yi fassara kuma ta ba da hukunci, la'akari da cewa an daɗe ana muhawara cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ya haramta wa gwamnoni saka hannunsu akan kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Kuma bayan nazari, kotun ta ce gwamnonin ba su da hurumin taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomin, kana kuma abin da suke yi na naɗa kantumomi domin tafiyar da mulkin ƙananan hukumomin haramun ne. To ga alama dai gwamnatin tarayya ta himmatu sosai wajen ganin gwamnonin sun mutunta wancan hukunci na kotun koli, inda a 'yan kwanakin nan wata sanarwa da kakakin shugaban Najeriya Mr. Sunday Dare ya fitar ta tabbatar da cewa daga wannan wata na Janairu gwamnatin ƙasar za ta fara aiki gadan-gadan da umarnin kotun, inda kowace daga cikin ƙananan hukumomin Najeriya 774 za ta fara karɓar kuɗinta daga asusun tarayya kai tsaye. Yanzu haka dai masana sun fara tsokaci akan wannan mataki na gwamnatin Najeriya. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasa da dabarun mulki na Jami'ar Bayero Kano, ya fayyace abubuwan da 'yan Najeriya ke sa ran gani a wurin shugabannin ƙananan hukumominsu a ƙarƙashin wannan sabon tsari.
Haɓakar ayyuka a ƙananan hukumomi, maza-maza gwamnatocin ƙananan hukumomi su fara yin ayyukan raya ƙasa, samarwa da matasa aikin yi, kasuwanni da harkar noma za su daɗa inganta, kuma za a sa rai a ga cewa sun rage ɓarna da ta'adi irin wanda suka yi ya haddasa cewar wasu gwamnonin su riƙe kuɗin. Tun suna son kada a koma gidan jiya sai sun yi wannan. To haka kuma za a sa rai a ga cewar ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin ci gaban demokaradiyya sun mai da hankali wajen sa ido a ganin cewar gwamnonin ba su sake komawa ta bayan gida sun karɓe kuɗin ba, musamman la'akari da cewar yawa-yawancin shugabannin ƙananan hukumomin waɗanda gwamnoni suka yi ɗauki ɗora ne da sunan zaɓe.
Baya ga masana kimiyyar siyasa da sha'anin shugabanci, su ma 'yan gwagwarmayar shugabanci na gari sun tofa albarkacin bakinsu. Kwamarar Kabiru Sa'idu Dakata, daraktan ƙungiyar Kaja, ya ce samun 'yancin kuɗaɗen ya buɗe sabon ƙalubale ga su ƙananan hukumomin.
A baya su kansu gwamnatoci sukan yi ikirarin cewa akwai fa ƙananan hukumomin da abin da ma suke samu ɗin baya isar su. Sai sun taimaka sun cika musu ma suke iya biyan albashi su yi ayyuka a ƙananan hukumominsu. To yanzu idan ya kasance an rabu, kowa ya kama gaban shi, to za a gani wayanda ba za su iya ba, kaga Ƙalubale ne a gaban waɗannan ƙananan hukumomi su tashi su ƙara fito da wasu hanyoyi. Tasiri na biyu, su ma yanzu ko ba komai ƙananan hukumomi yanzu za a yi musu alƙalanci ne da abin da suka yi. Yanzu kuɗi na ƙarƙashin su.
To amma Dr. Muhammad Uba da ya cika kwanaki 100 a kujerar shugabancin karamar hukumar Birnin Kudu ta jihar Jigawa ya ce 'yancin da suka fara cin gajiyarsa ne ya ba shi damar cimma nasarori a kwanaki 100 na farkon mulkinsa.
In ka ɗauki makarantu, asibitoci, je ga kayan aiki ga kuma har haihuwa za su iya karɓa yanzu a asibitocin nan guda uku wanda muka gyara. Masallatai na kamsu salawati mun gina ɗaiɗaiɗaiɗai har guda biyar a cikin kwana 100. Mun yi masallacin Juma'a guda ɗaya. Mun ɗau mutum 340 wanda NCE holders ne wanda za su koyar a makarantunmu. Wannan bana maganar ɓangaren ruwan sha, ɓangaren noman rani.
Me ciyaman zai cewa shine ƙalubale a wannan kwana 100?
Ƙalubale ba a rasawa, amma dai mu gaskiya mun same shi kaɗan. Saboda dama mu a jihar Jigawa idan ka yi maganar autonomy ma mu ba wai sabon abu ba ne, domin tun lokacin da muka hau mu a sanin mai girma gwamna mako full autonomy yake ba mu. Ba ruwan mai girma gwamna a cikin harkar kuɗin local government.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
Yayin da shugabannin ƙananan hukumomi ke maraba da farin ciki da 'yancin karɓar kuɗaɗensu daga asusun tarayya a can Abuja, babu katsalandan daga gwamnoni. Barista Ibrahim Cedi na ƙungiyar lauyoyin Najeriya na cewa.
Dukkanin wani abu da gwamna yake iya yi da kuɗinsa an turo masa, to shi ma ƙaramar hukuma haka nan ake tsammanin shugaban ƙaramar hukuma ya aiwatar ta hanyar bin dokokin da suka tanadi ofis ɗinsa, ba kamar yadda ake yi da gwamnoni su ne suke tasarrufi da kuɗaɗen local government ta yadda suka ga dama ba. A nan sakamakon da zai wannan autonomy din da aka ba su zai haifar shine duk fa local government chairman din da ya je ya karkatar da kuɗi ko kuma ya dakata gwamnansa ya wani abu da ba daidai ba, to fa shine zai zamanto a hannu. Su sani cewa su gwamnoni suna da immunity, rigar kariya, amma shi local government chairman ba shi da rigar kariya. Nan take hukumomi irin su ICPC, EFCC.